بسم الله الرحمن الرحيم.
In ba muna fahimta? Al-Imam Ibn Majah ya fi da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana bayani game da bashi, ya ce yukfa lishahid kullu dhanbin illa dayn. Mutuwa, mutuwa, babu wata mutuwar da ta fi tsada a wajen Allah kamar mutuwar shahada. Idan mutum ya mutu don kare ransa, Annabi ya ce shahada ce. Idan mutum ya mutu don kare dukiyarsa, Annabi ya ce shahada ce. Idan mutum ya mutu don kare iyalinsa, Annabi ya ce shahada ne. Idan mutum ya mutu don kare addininsa, shahada ne. Amma babu mutuwar da ta fi tsada a duniya kamar kai a ce akan Allah aka kashe ka, akan kare addinin Allah aka kashe ka. Annabi ya ce yughfar lishahid kullu dhanbin illa dayn. Duk wani laifin da shahidi wanda ya mutu wajen daga kalmar Allah, duk laifin da ya taɓa yi tsakanin shi da Allah, za a gafarta laifin. Annabi ya ce abin da zai taka mai birki, Annabi ya ce bashi. Abin da zai samar mishi da matsala, bashi. Shahidi wanda ya mutu mutuwar shahada, Annabi ya ce komai Allah na shafewa, komai Allah na gafarta mishi. Matsalar da take addabarsa bayan mutuwarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce bashi. Bayan Allah, muna fahimta? Wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Nasa'i ya fi shi, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin, wallazi nafsi biyadihi, Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Allah. Annabi ya ce na rantse da Allah, na rantse da wadda raina ke hannunsa, law anna rajulan qutila fi sabilillah, idan da za a kashe wani mutum a tafarkin Allah, yayi yaki don daga kalmar Allah, a nan rayuwarsa ta tafi. Law anna rajulan qutila fi sabilillah, Annabi ya ce inda za a samu wani mutum da zai je yayi yaki kuma a kashe shi a tafarkin Allah, summa uhuyiya, sai kuma a rayar da shi, summa qutila, sai a sake kashe shi a tafarkin Allah, summa uhuyiya, a rayar da shi, summa qutila, sannan a kashe shi. Kaga an mai kisa uku ta shahada, ba kisa ɗaya ba, ba kisa biyu, kisa uku ta shahada. Annabi ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, ma dakhala aljannata hatta yuqda ma alayhi min ad-dayn. Annabi ya ce wallahi ba zai shiga aljanna ba sai an biya bashin da yake kansa. Ba fa mutuwa a masallaci ba, ba fa mutuwa a tafiya wa'azi ba. Idan mutum zai mutu mutuwar shahada, Annabi ya ce bayan ya mutu a tada shi a sake kashe shi, a tada shi a sake kashe shi, a tada shi a sake kashe shi, kisa uku, kisar shahada. Annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa, ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu daynuhu. Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba har sai an biya mishi bashin da yake kansa. Idan mutum ya buɗe zuciyarsa ya kalli faɗin irin waɗannan ayoyi da abin da suke ɗauke da shi na tsoratarwa, haka kawai ba zai je ce bare karɓi mashin don ya dinga yawo a gari bashi ba. Domin zai iya yiwa ko dai mashin ɗin ta kashe ka, ko kuma mashin ɗin baka gama biya ba ka mutu, a zo a familin ku a cikin gidan a rasa wadda zai iya biyan ciwon 30,000 na mashin ɗin. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Sauran abin da kake gani bashin a kanka sai ya shekara 3 ba a biya ba. Wani sai ka samu wasu ilma yarka ce za ta yi kundin bala ta ce za ta biya. Idan ta samu 5,000 ta kai, idan ta samu 3,000 ta kai, idan ta samu 2,000 ta kai, da haka za ta biya ma. A yaushe za ka fita daga cikin wannan sarƙaƙiya? Jama'a mun fahimta? Saboda haka bashi ba wani abin burgewa ba ne, bashi kuma ba abin yayi ba ne. Bashi bukatuwa take sa a nemi bashi, larura da tsanantuwan yanayi ke sa a nemi bashi. Ba haka kawai za ka ga hula tana kyalli ka ce a baka bashi. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shi game da abin da ya shafi bashi, shine kiyaye irin wannan ganganci da ɗanyen kai a wajen cin bashi. Baba Ahmad, idan kana da 30,000 A hannunka, sai ka ji za ka sayi katifa ka sa a kan gadonka. Idan katifar nan aka ce ga ta 30,000, ga ta 20,000, ga ta 15,000, to ka sai ta 20,000, ka haura mataki na ƙasa. In ka sai ta 20,000, sai ka samu 10,000 ka yi wani hidima da shi. Idan ka ji kana so ka more, to ka sai ta 30,000, amma kar ka ɗauki ta 35,000 ka ce za ka kawo Sokoto. Matuƙar abin da Allah ya baka zai biya maka bukatanka. Matuƙar abin da Allah ya baka zai biya maka bukatarka. Kar ka ce bari ka ɗauki ta 35,000 za ka cikuto sauran. Wannan sauran zai iya zama maka damuwa. Wannan sauran zai iya zama maka damuwa. Idan abu ba zai yiwu ba, dole sai da bashi, to ba laifi ka ci bashi. Amma idan abin da kake da shi, idan abin da Allah ya maka rufin asirinka zai biya maka bukatarka, to ka rayu gwargwadon abin da Allah ya kore maka. Matukar abin da zaka nemi bashin ba darura ba ne a kanka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisi, ya ce inna Allah ma'a da'i hatta yaqdiya dainahu. Allah yana tare da masiyin bashi. Duk wanda ya ci bashi, Allah na tare da shi. Ma'iyya ce kafa. Allah zai bashi taimako na musamman hatta ya qadiya dainahu, har sai ya biya bashi. Ma lam yakun dainuhu fi ma yakrahu Allah, matuƙar bashi ba ya shafi abin da Allah baya so ba ne. Daga lokacin da bukatuwa ta tsananta wa bawa, larura ta shafi mutum, ya je neman bashi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce bawa yana tare da taimakon Allah akan wannan bashi. Hanyoyi da za ka samu daman biyan bashi, Annabi ya ce Allah zai buɗe su, Allah zai taimake ka wajen ka biya wannan bashin cikin sauƙi da aminci. Annabi ya ce matuƙar dai bashin da ka cin ba cikin abin da Allah bai so ba ne. Yana daga cikin cin bashi cikin abin da Allah bai so shine cin bashi da riba. Idan bashin ya shafi mu'amala ce ta riba, to ka sani wannan da ka yi wa kanka da kanka ne, ɓata lokacin ka ne ma ka shigo da sunan Allah cikin harkar riba. A'a, nan kan alƙawari yayi zai watsa dukiyar, zai ɗaiɗaita dukiyar. Idan kuma an maka talala, to sai a barka da dukiyar ka nutse a cikinta, to gwargwadon abin da ka rayu a ciki kuma gwargwadon rabonka na lahira kenan.
Alhamdulillah.